Godiya. Bismillah, Lamido.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai martaba Sarkin Kano da hakimai da 'yan majalisa na Kano da 'yan jarida da sauran mutane, assalamu alaikum. Yau dai rana ne na farin ciki, rana ne na tarihi da kuma na abun alfahari a gare ni da duk wani kuma mutumin Gombe. Ma'ana, yau shine Sarkin Kano ya zo Gombe, ya zo ya mana ziyara na iyaye da kuma kakanni. To, mu a wurinmu in an ce Kano babban abu ne, babban al'amari, shine wanda iyaye da kakanni suka nuna mana, kuma shine muke bi har yanzu. To, Kano za mu ce a arewa ko a Afirka da wuya a samu gari irin Kano. To, sarauta a Kano da ake yi ya kai shekara 1000. Shekara 1000 ai yana da yawa. Duk wasu wurare shekara 50, 100, 200. Amma Kano fari ma sarauta shekara 1000. Kuma sarauta tun lokacin su Bayajidda, akwai sarakuna na Haɓe, su Yisi, suna wata, su ga wata, Sarkin Kano Yaji Ɗan Tsamiya. To, haka aka yi ta zuwa har su Kutumbi, har Sarkin Kano Rumfa, wannan gidan ya zo ya gina shi. To, shi kansa Rumfa da gina gidan zuwa yau shekara 540 ko da 'yan kai. To, kaga shekara 500 ma kafin Rumfa kuma akwai wanda suka yi a gabansa. To, har aka zo Sarkin Kano Alwali, shine a sarakunan Haɓe, sai kuma Sarkin Kano Suleiman, sai shi Ibrahim Dabo. To, sannan aka zo Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, wanda wannan shine alaƙa na dangantaka ya fara tsakanin Kano da Gombe, lokacin kuma Sarkin Gombe Kwairanga. To, a nan ne aka ma fara harkan kasuwanci tsakanin Gombe da Kano. A nan muka ma koyi meye ma kasuwa daga wurin mutanen Kano a lokacin Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi da kuma Sarkin Gombe Kwairanga. Wannan shine farin alaƙa na dangantaka, kuma shi ɗin ma ya kai shekara 200. To, aka taho ana tafiya daga Abdullahi Maje Karofi, Tukur har Bello, har Sarkin Kano Alu, Turawa suka zo. To, har Sarkin Gombe Umaru 1916, lokacin zuwan King Edward ya je Daba Kano, lokacin buɗe airport na Kano. To, aka ci gaba da tafiya har Sarkin Gombe Haruna 1925, lokacin zuwan King Wales, lokacin zuwan Sarkin Kano Usman Ɗan Tsoho, nan ma ya je Daba, Sarkin Gombe Haruna Kano. To, har aka taho Sarkin Kano Abdullahi da shi da Sarkin Kano, ok, da shi da Sarkin Gombe Abubakar. To, har aka yi tafiya aka zo kan shi mahaifinmu Sarkin Kano Ado. To, mu a wurinmu Sarkin Kano Ado abun alfahari ne. Shi da shi da marigayi sun yi zumunci, kuma akwai so da ƙauna da amana wanda yake a tsakani. To, mu za mu ce mun fi sanin wannan alaƙa na Sarkin Kano Ado da shi da Sarkin Gombe Shehu. To, Sarkin Kano Ado ya yi abu wanda a nan kusa a cikin ma tarihin masarautar Kano ba wanda ya yi fiye da abin da Sarkin Kano Ado ya yi. Ya yi shekara 52 zuwa uku yana sarauta. Sannan kuma sarautansa ta zo ta yi ƙarfi, ma'ana shine ta fidda Kano Ta fidda darajar Kano, ya ɗaga Kano. Kano ta dawo ana tinƙaho da ita a Arewa da Najeriya da Afirka gaba ɗaya. To, kuma ya yi mulki tun 1963 har ya rasu a 2014 ana yayinsa. Duk abin da aka yi a cikin shekara 50 ɗin nan ya tara masoya, kuma mutanen Kano suna goyon bayansa har zuwa ƙarshen rayuwarsa. To wannan mu a masoyansa abu ne na alfahari a wurinmu, kuma abu ne na jin daɗi. Kuma har Allah yau ya kawo ka sarautan gidan Dabo. To ni da kai dukanmu abu guda ɗaya ne, babu bambanci, saboda ga tarihi nan mun zayyana na iyaye da kakanni. Nan zuwanka Kano, zuwanka gida ne, nan gidanka ne, duk abin da za ka yi a Kano, a Gombe ma za ka yi fiye da shi. To, sannan kuma kamar yadda kowa yana ta faɗa yaushe za a zo Gombe, muna da labari saboda soyayya da ke tsakaninmu da kai da mahaifinka da kuma sarakuna da suka gabata da duk wani kuma mutumin Gombe. So wannan in Allah ya yarda a lokacinmu ba za mu bar wuta ya mutu a hannunmu ba. Za mu ci gaba da yi na alaƙa da muka gada na su iyaye da kakanni. To in aka ajiye wannan a zo a gefen kasuwanci, Kano ta yi bunƙasa, Kano akwai arziki, an yi addu'a na magabata. Wanda duk arewacin Najeriya ba inda ya kai Kano kuɗi da kuma 'yan kasuwa. Wannan duk addu'a ne ai na magabata. Gari bai zai tsiro ba. Dole akwai wanda suka yi gari. Kuma kamar yadda ake haifuwan mutum haka za a haifi gari. So iyaye da kakanni su suka haifi Kano, suka mata addu'a, aka jawo arziki, sannan har aka yi zuwa yau. To kaga wannan iyaye da kakanni sun yi ƙoƙari. Kuma sannan Gombe muke bin Kano a harkan kasuwanci. Duk 'yan kasuwanmu na Gombe mutum guda 10 tara a Kano suke siyo kaya, kuma duk kayan Kano Gombe yake zuwa. So wannan za mu ci da ƙarfafa wannan danƙo na zumunci na iyaye, kakanni, kasuwanci da kuma zamantakewa da yake a tsakani da kuma amana da yake tsakanin Gombe da Kano. So a madadin ni kaina da duk wani mutumin Gombe, muna maka maraba da zuwa nan Gombe, nan gidanka ne. Nan gidanka ne kamar yadda na faɗa, kuma duk abin da za ka yi a Kano za ka yi shi a Gombe. Kuma kullum muna nan muna addu'a na fatan alheri da yake a tsakani da soyayya, Allah ci gaba da haɗawa. Sannan kuma muna fata dukkanmu ni da kai mu yi mu kuma gama lafiya. Jama'a, assalamu alaikum. Muna godiya sosai.